Wannan fagen an samu wasu daga cikin shehunnai sai su zo suna ruɗar almajiransu da cewa su ma ba sa cin abinci, amma da yawa asirinsu ya tona, an gane kuli-kuli suke ci ko su koye gurasa. Eh wallahi, sai a zo cikin almajirai a ce ya shiga kalwa nan da jaka kuli-kulinsa ya shiga, sai ya jiƙa shi da yawo, ya jiƙa da yawo, ba zai tauna ba dan ka a ji ƙororos ɗin sai ya rinka haɗewa. Wani shehu aka ce za a yi tafiya, ya ce da muridansa duk ku tafi a mota, shi a ƙarfe tafi. Ashe daji ya yanka ya dinka gudu, wai dan dole sai ya nuna shi ne yana da karama ta ƙarfin tsiya. Haba da Allah. To kada wani ya zo ya ruɗe ka ya ce ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, wallahi ƙarya yake. In ɗaki zai shiga ka ce to shikenan a yi caje, kuma ka kasa ka tsare, ka tabbatar kowane windo ba a kai masa sako, ka gwada ka gani. Zai iya yiwa ya yi mu'amala da aljanu, zai iya yiwa su yi agreement da aljanu su rinka kai masa ta inda baka sani ba, domin aljanu in dai iska za ta shiga waje suna iya shiga. Domin manzo Allah ya ce inda shaytana yajri min ibni adam majra dam, shaytan yana iya shiga ta ko ina, yana iya shiga jikin dan adam yayi yawo yadda jinin sa yake. To in yana mu'amala da aljanu wannan ma kanka bata wa kanka lokaci, aljanun su za su iya kai masa abinci ya ci baka sani ba. Kamar yadda akwai wanda zaka ga yanzu ya buɗe maka aljihunsa, ya fito da aljihun ka ga baka ga komai ba, amma ya rinka fito maka da sababbin kuɗi, injin kuɗi, firintin amintin ne aljihun ƙarya ne, aljanu ne suke kai masa. Yadda za ka gane tonan asirin kuma wani sai ka je wani waje ka ji an ce an yi sata kuma ba a buɗe wajen ba, ba karya kwaɗan akai ba, ba kaza ba, amma an kwashe kuɗin. To wancan kuɗin da wancan ya ta balantiya da su aljihu shine aljanu ya shiga ta iska ya kwaso na mutane ya kawo masa. Da haka kada wani ya ruɗe ka, ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaitan ne, matsafi ne, boka ne, kar ya ruɗe ka. Da haka abin da malaman a duniyar musulunci in ka cire annabi su waye sadatul auliya? Sahabbai, amma sun kasa bin annabi a nan, kuma ya ce ba za ku iya ba. Sai wani shi dariƙa ya zo ya ci da buguzun ya su ruɗa ka, kai ruɗaɗɗe ne, kai baka san addinin ka ba. Amma in ka san addinin ka zaka kalli kowa kar, ba a ce ba walittaka ba, ba a ce ba karama ba, amma akwai damfara, akwai kowan nan. Ba wani wanda ya kai sahabban annabi walittaka, ba wanda ya kai su karama, amma annabin ne da kansa a nan ya sa jan biro ya kansile ya ce ba za ku iya wannan ba. Yasa malaman musulunci suka ce a nan ba a koyi da annabi, ba za a iya ba ma. In Abubakar bai iya ba, Umar bai iya ba, Usman bai iya ba, Aliyu bai iya ba, Hassan da Husaini ba su iya ba, Fatima ba ta iya ba, matan annabi ba su iya ba, asharatul mubashshiruna bil janna ba su iya ba, sai kai yau ka zuwa ƙarshen zamani ka ce mana ka iya. Kuma mu yadda da kai mu karyata wa'ancan, mu yadda da kai mu karyata annabi. Amma ku karanta littattafan waliyai ku rinka ji na ɗari ku za ce maka wani shehi ya shekara kaza bai ci abinci ba. A nan kwanan nan wani shehi a Kaduna yake faɗa, wai Shehu Tijjani ya je ƙofa wani masallaci da raƙuma 60. Mai gadin masallacin ya zo a ruɗe saboda shi zai ɓata masa aiki, ya gama shararsa ya wanke masallaci, ya zo masa da raƙuma za su ɓata masa masallaci. Ya ce kwantar da hankalinka. Wai ya shiga masallaci ya hau lazimi. Sai Shehu Tijjani ya ce masa in raƙumi ɗaya ya yi kashi to na baka su duka. Ƙarshe shi mai gadin masallaci a madadin ma ya ce yana tsoron raƙuma kar su kashi, yanzu Allah Allah yake su kashi ya cinye su duka. Ya ce amma wai Shehu Tijjani sai da ya sati ɗaya bai ci ba bai sha ba, raƙumi bai ci ba bai sha ba, kuma ba wanda ya kashi a cikinsu. Dan Allah in an karanta wannan hadisin an fahimta za a yi da wannan tatsuniya? Haka yadda da wannan tatsuniya ba. Matsalar ka abin da yasa ake maka fafa lolan imani, ake rufe ka da kwando, ake maka tatsuniya ka ɗauka imani ce addini ce ka fashe da kuka, saboda baka karanta addinin gaskiya ba. Baka karanta hadisan annabi ka fahimta ba, baka karanta kisoshin sahabbai ka fahimta ba, yanzu kawai an zo ana maka fafa lolan imani kuma ka rinka shine ranar farko muka zo muka magana ɗaya muka sai mu jiƙa maka aiki, sai ka kamo ta can ai ta kamowa kuma ba za ta rufu ba wallahi. Yanzu mai ƙaramin tunani zai yadda da wannan tatsuniya? Allah ji kan Malam Tukur Manar na Kaduna, ba dan ya mutu ba, wata rana muna hira da shi sai yake faɗa irin wannan falalar. Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai ma sai a ce mutum ya yi sati bai yi alwala ba, ma'ana alwalarsa tana jikinsa. Ko wani a ce da kai ya yi wuni bai yi alwala ba, alwalarsa tana jikinsa.
Wasu daga cikin maganganun gaskiya ne, wasu daga cikin ƙarya ne, ba su tabbata ga sahabbai ba. Tabbas ɗan adam zai iya riƙe alwala kwana guda, abin nufi daga asuba ya kai ya kawo ta ina isha, amma da daddare zai yi bacci. To bacci kuma me yake? Zai alwala. Wani ɗalibi sai ya ɗaga hannu ya ce, ala gaba ta bana, in ce dai mutanen da ba sa cin alala ne, ba sa cin, saboda ya san in ana gwagwarmaya da wake ana tabbata wannan sunna. To kaga shi nauni ɗaya ma aka ce masa. Ga Shehu satinsa ɗaya a masallaci yana lazumi, ba ci ba sha ba karyewa alwala. Kai ba Shehu ba ma, raƙumin Shehu ma. To kaga in haka ne, wanda ya baka wannan kissar, kai kuma inda kwakwalwarka tana ja sai ka ce to ala ga mata malam, raƙumin Shehu ya fi ka, dan kai yanzu ba za ka iya abin da raƙumin ya ba. Ko kuma ka ce masa raƙumi, kila ya ji haushi. Ga ma kila tunda an ce na Shehu ne zai ce ƙwarai kuwa, ai raƙumin Shehu ya fi mu, a mu bai kai mu ba. Ƙarya ne. Ba yadda Allah zai ce wa laqad karramna bani adama ka zo ka ce raƙumi ya fi ka, kai ne. Wannan kissar ma ƙarya ce, babu ita. Da za ka matse shi ka ce a wani littafi aka ganta, wallahi bai sai nuna ba. Zama suke kawai a ɗaki su ta shirya tatsuniyoyi yadda za su ruɗi mutane. Yanzu ka ga wani dattijo da ya fito kwanan nan, tare da girmamawa, ina jin ko daga Zariya yake, mai tabalmatin nan, kullum ba abin da yake wannan mutumin sai, saboda wato sun dage sai sun kwaikwayi Ahlus sunna wajen trending da karantar da al'umma. Ahlus sunna sun yi trending ne fa wajen yaɗa gaskiya. To su kuma babu abin faɗa. Shi yasa sufi in ya fito ko rawar kafa ya fara yi ta, shi ma zai karanta hadisi, kace sai koma dare 1001, sai koma tatsuniya. Farin ciki da zuciyarsa take yi, alkabira, mai girma mai daraja, bi liqa'i mahbubiha, ta hanyar gamuwa da masoyinta, shine Ubangiji mai girma da buwaya. Walahu shawahidu fil nasi, manzo irin wannan yana da shaidar faruwa a cikin mutane. Idan mutum ya zama bawan Allah na Allah, Allah yakan iya san masa sallah ka dawo. Aka ce da ya tada sallah, wanzamin ya zo yanke hannun dan yatsa bai sani ba, sai da ya idar da sallah sannan ya ga jini, sannan zafin ya dawo masa. Ya ka gaya masa ai dan yatsan ka ne wanzan ya zo ya yanke. To ahli sunna ba sa musun samuwar irin wannan, amma damfara suke karewa dan ka a damfar mutane. An gane ko? Duk wani ɗan adam ɗin da yake bauta wa Allah bauta ta gaskiya akan tsarin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to dan irin wannan ya faru gare shi ba abin mamaki ba ne. Amma kuma cewa hakan ya faru ba wai lasisi ake baka kuma na ka zo kana damfarar mutane ba, ka buɗe kamfanin addu'a. Saboda waɗancan sahabban duk da irin wannan karamomin suka tabbata a gare su, ba su yi irin abin da kai kake yi a yau ba. In ma na kan gaske ne. Mun karanta kissar abin nan Uwaisul Qarni, wanda duk sufaye suna faɗa Uwaisul Qarni, karamarsa ba wanda yake shakka akan karamarsa. A karatunmu na Riyadus Salihin babi ne Imam Nawawi babu karamatul auliya, mun karanta karamomin waliyai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'i. Amma dan Allah a cikin su akwai wani wanda kaji an ce ya fi sallah? Akwai wanda kaji ya zo da sabon salati sabanin na annabi? Akwai wanda ya kirkiri wata dariƙa? Ashe kenan waɗannan abubuwan da ake da sunan karama ƙarya ne. Ga masu karamar gasken can, kuma ita karamar gaske ana samun ta ne a cikin bin Allah da bin sunnar manzo Allah. Shi yasa sufayen gaske irin su Junayd Muhammad Junayd ibn Muhammad ibn Junayd al-Qawariri ya ce dariqatuna marbutatun bil kitabi was sunnah. Dariqa in dai ta gaskiya ce, to littafin Allah ce da sunnar manzo Allah. Ma'ana babu wani sabon salati, babu wani sabon zikiri. Iya inda Allah da ma'aiki suka tsayar da kai, to wannan ita ce dariƙar gaskiya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To haka ne magana soyayyar annabi ba ta baka lasisin ka saba wa sunna, kai iskanci ka ce wai soyayya ce. Duk sufaye sun san waye mai Ashafa, Alqadi Iyad. Amma mai Alqadi Iyad ya ce alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Inda gaske san annabi kake, bin biyayya ake wa sunnarsa. Amma ka sa kafa ka shura sunna, kai ƙarya, kai kaza, kai rangaji, kai bikinka, kai sharholiyarka, maka ce wai kai masoyin annabi ne. Ta'sir rasula wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan ita ce sunna, wannan shine tafarki na gaskiya, wannan ita ce karamar waliyai ta gaskiya, ba ta cuwa-cuwa ta damfara ta Wannan ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya samu gane.
Amin. Ba da lada.
Wa hadha al-ma'na alladhi yahsulu li khalil ar-rahman wa habibihi, wannan ma'ana da take aukuwa ga mabadadayin Ubangiji kuma masoyinsa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, Muhammad badadayin Allah, dan aiken Allah, cikamakin annabawa, limamin manzanni, farin jakada, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. La yalhaquhu fihi ahadun, ba mai cin masa akan wannan. Shi yasa mu aqida mu ta sunna, manzo Allah bai da sa'a. Amma a ce wani wali zai iya kamo annabi, ko duk abin da annabi ya wali zai iya yi, to in haka ne, me bambancin wali da annabi? Manzo Allah an yi Isra'i da Miraji da shi, ko annaba ba da aka yi wannan da shi. Amma kawai wani shehi ya zo ya ce maka shi ma an yi Isra'i da Ismail Miraji da shi, shi ma ya je ƙaba kausai ne a wa'adana, kuma baka mare shi ba. Abu na bakwai, anna ghuruba shamsi waqt al-iftar, lalle faduwar rana shine lokacin buɗe bakin mai azumi. Wala yahsulu bihi al-iftar kama taqaddama, wala yahsulu bihi al-iftar kama taqaddama, wa illa lama kana lil wisali ma'anan idza sara muftiran bi ghurubi ash-shams. Wala yahsulu bihi al-iftar, amma dan rana ta faɗi azumin bai kare ba sai in ka ci abinci, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa illa, in ba haka ba, lama kana lil misali ma'ana, to dore kenan bai da ma'ana idza sara muftiran, domin idan an ce da rana ta faɗi azumin ka ya kare ko baka sha ruwa ba, to ai magana dore kuma babu ita. An gane ko? Abu na takwas, fihi subutul khasa'is lin nabi. Cikin wannan hadisi akwai tabbatarwa da annabi khususiyya, kamar yadda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da khususiyya, hadisai ma sun tabbatar da me? Khususiyya. Shine abin da wancan dan taboran bai gane ba. Da yawan hadisan khususiyya bai san su ba, bai ma san a Qur'ani akwai ayoyin khususiyya ba. Wannan shi ya cakuɗa masa lissafi. Dama abin da ya faru farkon matsalarsa shine da ya cika ɗaki da littattafai sai ya ɗauka kawai za ka zama malam buɗe mana littafi. Al-ilmu bit ta'allum, yawan littattafai ba shi ke bayar da mutum malami ba, sai ka je ka yi karatu a wajen me? Malamai. An gane ko? In ba haka ba za ka zama malam buɗe mana littafi, ko ka zama kamar salil himari hamilu asfara, kana ɗauke da littattafai amma baka fahimci me ke cikin su ba, kana inkarin abin da su littattafan sun tabbatar. To da haka annabi yana da khususiyya, Qur'ani ya tabbata, hadisai sun tabbatar. Wa takunu mukhassisa li qawlihi ta'ala, kuma wannan hadisi zai zama mai keɓancewa ga faɗin Allah da Allah yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai rayuwar annabi abun koyi ce gare ku gaba ɗayanta. To amma banda ire-iren waɗannan abubuwan da aka togace mana, za ka yi koyi da annabi amma banda a ɗoran azumi sama da kwana ɗaya. Za ka yi koyi da annabi banda a auren mata sama da huɗu a lokacin. Kuma ko kai ne wa a duniya, duk isarka, duk isa iyayenka, duk gazawar iyayen matar da zaka aura da danginta, dole sai da izinin su zaka auri yarsu. Amma manzo Allah ne kadai Allah ya ce duk macen da ka gani ta yi ma ka aure. To shi manzo Allah waliyin kowa ne, annabiyyu auladil mu'minina min anfusihim. Amma kai ka kuskura ka auri yar mutane ba wali, ba ka gane ba. To shine abu fa da wasu shehunan dariƙa sun yi ta yin wannan abun fa. Wallahi akwai wajajen da ake ba mu labari, wani shehi in ya je numfashi kawai zai yi in ya ga ƴan matan mutane kyawawa ya ce wai Allah ya ɗaura masa. Ai tunda annabi ma Allah ya ce falamma qada zaidun min hawa tsaran zawwajnaka, mun aura ma. Zainab ta ce lokacin da annabi ya shigo gidana bayan wannan ayar ta sauka, ko sallama bai mun ba, kamar mai gida ya shigo gidansa. Ta ce ni ban sani ba, ashe aikin gama ya gama, Allah ya ɗaura auren. Ta sai firgigi za ta sa lullubi, manzo Allah ya ce kwantar da hankalinki, yanzu fa an zama ɗaya, ke fata waje.
Ba da lada.
To irin haka ne ba wasu shehunai su, wallahi wallahi akwai wajajen da da yawa in ka bi tarihi an samu shehunan ɗariƙa sun irin wannan. Kawai ka kama 'ya'yan mutane ka ce wai Allah ya aura maka. Ina yi zalunci da ma ta'addanci Allah.